Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 14. Sanyi ta ji a zuciyarta sosai har ta fara sauke ajiyar zuciya. Asma'u, kin haƙura kin yafe min? Tana share hawaye ta ce, eh. Cikin ajiyar zuciya ya ce, na gode Asma'u. Allah baki ladan akan wannan asirin da kika rufa min. Hawaye ta ta sharewa, a ranta tana son tambayansa bikinsa, sai dai ta rasa ta yadda za ta tambaye shi. Haka yi ta ɗan janta da hira, amma ta ƙi sakin jikinta kamar da. Wai Umma, tsakani da Allah Alhaji bai ƙyanƙyasa miki abin da yake shiryawa dattijo ba? Wallahi bai yi wani zance da ni ba. Ni ba na fargaba akan hukuncin da zai yanke, ko me laifin dattijo ne. Wallahi ni na san Alhaji ya shirya wani abu. Kiga sai harkarsa yake yi, kuma bai ce wa kowa komai ba akan dattijo. Gashi yau bikin saura kwana 5, ban yadda da Alhaji ba. Miƙewa Umma ta yi tare da faɗin, ko ma me daidai yake da shi ai. Bayan fitan Umma, tagumi mama ta yi, ba za ta taɓa bari dattijo ya fahimci abin da Alhaji ke shirin ƙulla masa ba, domin hakan na iya hana sa zuwa, kuma baban ya ƙara yin fushi da shi. Ana saura kwana 4 biki, dattijo ya iso. Kaya aka yi ta saukewa cikin motarsa yayin da dattijo ke ta washe baki. Gaskiya tsakanin yaya dattijo da yaya Abdullahi akwai ƙyauna mai girma. Ki ga yadda yake washe baki, ni na taɓa ganin fuskarsa haka, cewar Naja da ke kallon dattijo tana daga tsakar gida. Shi kuwa sunkuye yake suna magana da baba, da alama saƙo ake bashi. Ba sa iya jin abin da suke cewa. Abdullahi ne ya shigo riƙe da ledan kayan Asma'u da ya karɓo daga gurin ɗinki. Maryam ya miƙa tare da faɗin, kin ga duba min kayan nan, ɗinkin yayi kyau kuwa? Amsa suka yi suka buɗe, gaskiya yayi kyau ya Abdullahi, na amarya ne? Wacce amarya kuma? Na 'yar cilliga ce. Muryan ya dattijo suka ji yana faɗin, wace ce haka? Wai ga Abdullahi ya kalle shi sa ya ce, Asma'u. Daga can gefe Umma ta ce, babban abokin ango kenan. Tsaki dattijo ya ja yana faɗin, baka bar wasa da yarinyar nan ba ko? Wucewa ya yi abinsa zuwa falonsa ya bar Abdullahi tsaye a wajen su Maryam. Tunda bikin ya taho, kullum Inna tana gidan, amma har ana gobe bikin babu Asma'u, don haka Umma ta ce, wai ina, wai Inna, wai ni ban ga idon Asma'u ba. Cikin taɓa baki Inna ta ce, ai sai gobe za ta zo. Allah ya kai mu goben. Ina jin haka suka shirya ita da Abdullahi. Sosai ƙin zuwan Asma'u ya ɗaga hankalin Abdullahi, don haka da Inna za ta tafi ya nemi da ya maida ta gida. A motar yake sanar mata zai taho da Asma'u. Ayya, ya kamata Abdullahi, ni ban san abin da ke damun Asma'u ba kwana biyun nan, ba ta son zuwa ko ina. Ƙila kuma karatu ne domin sun kusa fara jarabawa. Ko da Inna ta shiga gida, da ƙyar ta matsa mata ta yadda ta bi shi. Duk maganar da ya yi ta mata a mota bata kula sa ba, sai da ta tabbatar sun isa gidan Alhaji Babba. Asma'u, mun iso, mu shiga ko? Tam tam ta faɗa tare da buɗe motar. Ta fita. Motar dattijo da ta gani ta ji gabanta ya faɗi. Dakewa ta yi ta nufi gidan, bakinta ɗauke da addu'ar kada Allah ya haɗa ta da shi. Cike gidan yake duk da cewa dare ne. Ɗakin Umma ta nufa, sai dai tana ɗaga labulen suka yi ido biyu da dattijo. Sakin labulen ta yi da saurinta ta juya, karo suka ci da mama. Ta riƙe ta ram cikin yamutsa fuska ta ce, me haka? A firgice take kallon hanyar kamar wadda aka biyo. Abdullahi ne ya yi dariya sannan ya ce, mama, ina ga ya dattijo ta gani. Dattijo? Dattijon take wa haka sai ka ce ta ga mala'ika? Ku ji min yar iskan yarinya. Ba haka ba ne mama, kin san karanta da shi ba daɗi. Mu je Asma'u. Kibbinsa ta yi, don haka ya nuna mata gurin zama tsakar gida suka zauna. A hankali ya ta janta da hira har ta saki jiki. Washe gari wadda ya kama ranar ɗaurin auren Abdullahi da Zainab, tun safe dattijo ke sauke baƙinsa waɗanda suka yo takakkiya daga garuruwa daban-daban domin halartar ɗaurin auren ƙaninsa. Tun da garin Allah ya waye, gaban Asma'u ke faɗuwa, ganin abin nata ƙara yawa ta kalli Umma ta ce, Umma, yau tun safe gabana ke faɗuwa. Subhanallahi, ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaki samu sauƙi. Amsawa ta yi tana naɗe a gadon Umma ita kaɗai a ɗakin. Misalin 12 na rana, kowa ka gani cikin kwalliya yake. Abdullahi ya fito cikin kayan da dattijo ya yi masa na cin biki.
Haka shi ma dattijo sosai ya yi kyau cikin babbar riga, irin shigar da bai taɓa yi ba. Ya saba yaba su aka yi ta yi. Wani irin farin ciki yake ji cikin zuciyarsa ganin Abdullahi zai yi aure ya huta da ƙorafinsa. Umma ce ta koma ɗakin, har yanzu Asma'u nannaɗe inda take. Asma'u, ya faduwan gaban, yayi sauƙi ko? Hawaye Asma'u ta share sannan ta ce, Umma, ni ba wani sauƙin da yayi. Ikon Allah, kin ga taso ga Abdullahi can na kira za su tafi ɗaurin aure. Ni dai Umma a ce mishi ina wanka, ban iya zuwa. Tsoron wa kike? Umma, tsoron an ne nake, ni kuma na san ina fita zan gan shi. Taɓa baki Umma ta yi, ai shi kenan, ki sha zaman ki, gashi bakin ki ba seti ne da shi ba. Guri ya cika ya turbatsa jama'a ba masaka tsinke, kasancewar masallaci ne har baka iya hango mutane. Cikin ikon Allah ƙarfe 1:05 jama'a suka shaida ɗaurin auren Abdullahi da Zainab. Bayan shaida ɗaurin auren ne aka shiga yi wa Abdullahi fatan alkhairi. Dattijo rungume da Abdullahi cikin nuna tsantsan farin cikinsa gare sa. Kunnuwansa ne suka fara jiyo masa wani sauti da ya yi sanadin ɗaukewar numfashinsa na wucin gadi. Dawowar hankalinsa ya ji ana faɗin, Alhamdulillahi, an ɗaura auren Umar da Asma'u. Abdullahi ya ture daga gare sa, ya ware idanunsa waje, shi kuwa Abdullahi tuni ya sandare waje ɗaya cak idon suka maƙale. Abokan Umar ne suka fara murna yayin da cikin fara'a suke bashi hannu. Tunaninsu ya shammace su ne, amsan hannun nasu kawai yayi yayin da idonsa ke canza launi zuwa ja. Abdullahi kuwa lokacin da ya dawo hayyacinsa da ƙyar ya iya lalubo motar da ya zo cikinta ya faɗa. Ganin haka abokan shi suka rufa masa baya suka bar wajen. Dattijo kuwa kallon kowa yake ɗaiɗai. Ran nan nasa haɗe zuwa can ya ji ƙarfin jikinsa kamar walƙiya ya bar wajen. Ji yake kamar kar ya koma gida, sai dai yana son ya ƙara tabbatar da abin da kunnensa ya jiya masa. Sakkowa kawai ya yi cikin motar ba tare da ya rufe murfin ba, ya yi cikin gida kansa a sama kamar wani zaki baya duba gaban shi. To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama da ta hango shigowar dattijo ta faɗa. Ita ko Umma cikin sauri ta taho tana faɗin, kai kai, kalli gabanka, kar ka taka mutane yara. Kafin ta rufe baki tuni ya shige ɗakinsa don baya jin zai iya magana wannan lokacin. Can cikin ɗakinsa ya shiga tare da faɗawa kan gado. Shi kaɗai ya san abin da yake ji. Mama ce ta yi saurin bisa ɗakin har ciki ta bi shi. Ganin sa rubda ciki ya sa ta turis, lallai mai afkuwa ta afku. Kai dattijo, ya aka yi? Dattijo, baka ji na? Umma ta ji tana faɗin, aikin san ba zai tanka ki ba. Daidai kenan, ya mishi kyau hakan. Cikin matsanancin haushin Umma, mama ta ce, to ke da kike wannan maganar kin san me ya faru ne? Cikin taɓa baki ta ce, bai wuce a ce an ɗaura masa aure ba. Ya yi kyau kuma in ji kayi musu ko jayayya da maganar mahaifinka. Juyawa ta yi ta fice cikin zafinta yayin da mama ta bi bayan Umma da harara. Zuwa can ta mai da kallonta ga dattijo. Kai dattijo, aure aka ɗaura maka, da wa aka ɗaura? Har yanzu bai motsa ba, don haka mama ta juya tana faɗin, amma Alhaji bai kyauta ba wallahi. Fitowanta tsakar gida ta same sa cike dalilin 'yan ɗaurin auren da duk suka dawo. Kowa bakinsa buɗe, ina angwayen? Nan suke jin an ɗaura auren Umar da Asma'u. Take gurin ba gaban mama kaɗai ya faɗi ba, har da na Umma. Salatin ta shiga yi yayin da duk gidan bikin ya hargitse, kowa da abin da yake faɗi. Ita kuwa Anti Maryam faɗi take, kan bura ubancan yayi dattijo da Asma'u sunan wani abu wai doya da manja. Yayin da Anti Naja ta kwashe da dariya tare da nufan ɗakin Umma. Asma'u ta hango nannaɗe kan gado ta ƙara fashewa da dariya tare da jawo ta. Buɗe ido ta yi tana kallonta, ita ma Naja kallonta take tana ƙyalƙyala dariya sannan ta ce, sannin da baccin asara, kina nan kina bacci an ɗaura miki aure da Anne. Ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke, ƙoƙarin sakowa take ta faɗi ƙasa. Dariya Naja ta sake yi sannan ta ce, natsu dan ubanki, ba kina Ba kina kin tsani Anne ba? Gashi nan ai zaki ga Anne ganin idonki. Tab, amma baba ya iya tsiya. Shiru ta yi kamar wadda ruwa ya ci ta, nazari take, ta san ba wasa Anti Naja ke mata. Neman hawaye ta yi ta rasa, illa wani abu da ya tokare mata wuyanta. Da ƙyar ta iya miƙewa ta fito, nan numfashinta ya kusan ɗaukewa, jin kowa zancen da yake kenan. Guri ɗaya ta ƙandare jikin bango tana faɗin, "Na shiga uku." Ba komai take tunawa ba a yanzu illa abin da ya faru tsakaninta da Abdullahi. "Na shiga uku," take faɗin tare da zamewa ƙasa. Wani irin ihu ta kurma tare da zubewa a ƙasa. Da gudu suka yi wa kanta yayin da Umma ta same ta a suma. "Ku bani ruwa," kawai take iya faɗi. Shafa mata ruwan ta shiga yi, a hankali ta fara sauke numfashi, zuwa can kuma ta fashe da kuka tana maimaita, "Na shiga uku, Umma, inna, ki zo ki cece na mutu kawai, kawai rayuwata ta lalace." Duk da faɗan da kowa da ke wurin ke mata, abin da take maimaitawa kenan babu sauran dainawa. Mutane ne maƙil a kanta, sai birgima take yayin da samarin da ke cikin gidan, cikin dangin ke ta ƙyalƙyala mata dariya. Alhaji Babba ne ya shigo ana cikin wannan halin. Ganin guri cike ya ce, "Menene haka kuma?" "Asma'u ce ke kuka," aka ba shi amsa. Korar samarin ya yi waje, sannan ya ce wa mata kowa ta je ta kama harkanta. Miƙa hannu ya riƙe hannun Asma'u yana murmushi ya shige falonsa da ita yayin da mama ta rufa masa baya. "Amma Alhaji, baka kyauta ba, wannan haɗi bai yi ba sam, yaya za a yi a ɗauki Asma'u a bawa dattijo saboda Allah? Ni ai yayi min hakan, dattijo ɗana ne, ina da damar da zan zaɓa masa matar aure, kuma na zaɓa masa Asma'u. Fita ki bani guri, ban san maganar banza." Ficewa ta yi cikin fishi yayin da ya mayar da hankalinsa kan Asma'u. "Kin ga Asma'u, bar kuka kin ji? Ki bar kiran kin shiga uku. Babu ukun da kika shiga, dattijo ai yayanki ne, shi ma kamar Abdullahi, ki bar tsoronsa kin ji ko?" Girgiza kai take tare da faɗin, "A'a baba, dan Allah baba, ka taimake ni, zan mutu baba, wallahi baba zan mutu." "A'a kula, a'a kul," baba ya faɗa yana zare mata idanu. "Ki nutsu Asma'u, in ba haka ba ranki zai ɓaci. Kin taɓa ganin ɓacin raina? Kar ki so gani, ki maido hankalinki jikinki. Kin ga auren nan? Mutuka raba ne, bar zaton akwai mafita. Insha Allahu sai na ga 'ya'yanki ke da me kike ce masa nema?" Ƙara fashewa ta yi da kuka kamar ranta zai fita, don haka ya miƙe cike da muzurai. "Ke baki jin lallashi ko? Za ki rufe min baki ko sai na kira shi?" Ƙunshe kukan ta yi. "Baba, don Allah ka cece ni baba." "Na ji, rufe bakin ki to." Ƙunshewa ta yi har da sa hannunta ta rufe bakin. "Kar ki ƙara yin kuka kin ji? Kin ji ko? Tashi ki shiga ciki, ki yi wanka, sai ki zo mu ga yadda za a yi." Ficewa ta yi da sauri, tuni fuskanta ya kumbure. Tagumi Alhaji Babba, yarinyar ta bashi tausayi ganin irin kukan da take kamar ranta zai fita. Bayan fitan Asma'u, Umma ce ta shigo ta zauna nesa da Alhaji Babba. "Amma Alhaji, baka kyauta ba, wannan ai zalunci ne. Yaya za a ɗauki Asma'u 'yan ƙanƙanuwa da ita a bawa dattijo, kuma ma kana sane da ƙiyayyar da ke tsakaninsu? Haba Alhaji." Hawaye Umma ta share yayin da Alhaji ya ce, "Kin gama?" "Ni ban gama ba, yarinyar ta bani tausayi wallahi. Haba, wani irin dattijo? Da ma dai Abdullahi ne, na tabbata da Abdullahi aka bata wannan kukan da take yi ba za ta yi shi ba. Ni tuni ma ɗauka nake Abdullahi mijin Asma'u ne, lokaci kawai muke jira, ganin yadda suka shaƙu da juna. Idan za ki iya saurara ta, ki saurara mini. Ina son gaba ɗayan ku ku sani, ba kai tsaye na yanke hukunci ba, haka Allah ya rubuta. Daman can Asma'u matar dattijo ce ba Abdullahi ba. Ni ma da haka na so, na ƙi furtawa ne gudun samun matsala. Amma idan za ki lura, duk yarinyar da mahaifiyarsa ta zaɓa masa ba na yadda, sai dai na ce ya zaɓo da kanshi. Tunanina wai ko zai furta Asma'u, amma sai na ga ya kawo wata daban. Hakan ya tabbatar min da ba komai tsakaninsu da Asma'u. Don haka ku kwantar da hankalinku, wannan auren Allah ne ya ɗaura shi ba ni ba." Sosai Umma ta samu nutsuwa tare da faɗin, "Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Yauwa, ko kefa?" Zuciya guda uku cikin tsananin damuwa da fargaba tare da tashin hankali.
Dattijo ji take shine yake da damar yin baƙin cikin wannan auren da aka yi masa, gani take yau duk duniya babu wadda ya kai shi sa baƙin ciki. Yanayin da Abdullahi yake jin kamar numfashinsa zai ɗauke, ga zafin soyayyar ga Asma'u wacce har ta kai su ga aikata saɓon Allah, gashi an raba shi da ita, an ɗaura mata aure da ɗan uwan shi mafi soyuwa a gare shi. Zaune yake cikin wani gini wadda aka fara shi ba a ƙarasa ba, ya ci kuka ya ƙoshi har ya gode ma Allah. Ji yake kamar ya gudu ya bar garin baki ɗaya. A fili yake faɗin, "Allah sarki Asma'u, na shiga uku, an raba ni da 'yar cilligata, an raba ni da farin cikin rayuwata, an raba ni da abin da yake sa ni nishaɗi, na shiga uku, ina zan saka kaina, ya zan yi ne, ina zan saka kaina, zan gaya wa baba ne in ce ina son Asma'u bayan ya ɗaura mata aure da dattijo? Idan na yi haka ban yi wa dattijo halacci ba a matsayinsa na wadda ya min komai a rayuwa. Dalili ɗaya ne zai iya warware auren nan, na ce na yi amfani da Asma'u, amma ta yaya zan iya buɗe baki in kalli tsabar idon baba in ce na yi musu amfani da yarinya? Yarinyar ma wacce a yau take a matsayin matar yayana Dattijo Umar ɗina, mafi soyuwa a gare ni, tun ina ɗan ƙarami yake ɗawainiya da ni. Yana jana jikinsa tamkar abokinsa, duk da cewa ya girme mu." Kuka sosai Abdullahi ke yi tare da faɗin, "Allah ka ɗauki raina." Ya ɗan samu nutsuwa, don haka ya kira wayar Umma. "Abdullahi, kana ina ne?" Cikin ƙoƙarin gyara muryarsa ya ce, "Ina gidan su abokina." "To me kake yi can ɗin nan? Mutane na ta neman ka, kuma an ta kiran ka ba ka ɗaukan waya." "Umma, tsoron dawowa gida nake. Ina ya dattijo?" "Ai tun da ya shige ɗakinsa bai fito ba har yanzu." "To ya za a yi?" Umma, Asma'u fa tana ta kuka ko? Ita ma ga ta can tunda ta samu labari take kuka. Yawu ya haɗiya. "Umma, ki bata wayar." Tahowa Umma ta yi jikin gadon ta miƙa wa Asma'u wayar, cikin sauri ta amsa domin ta ƙosa daman ta yi magana da shi. Kuka take rairawa cikin wayar yayin da Abdullahi ke sauraron ta yana share hawaye. "Asma'u, na cutar da ke ko?" Ganin fitan Umma ta ce, "Ya Abdullahi, ka gaya wa baba da kai za mu yi aure. Kai nake so yaya Abdullahi, kar ka min haka, kar ka bari a haɗa ni da mugun can, don Allah ka cece ni." "An riga an haɗa ki da shi Asma'u, baba bai yi shawara da kowa ba, ba ni da hujja, daman ba a riga an ɗaura ba ne, a yanzu ke matar dattijo ce." "Na shiga uku ya Abdullahi, abin da ya faru tsakanin mu fa shine abin da yake saka ni kuka Asma'u, a yanzu shine yafi damuna. Yaya Abdullahi, kai fa kace kai ne zaka aure ni, ka rufa min asiri, ka taimake ni ya Abdullahi." Cikin matsanancin kuka ya ce, "Asma'u, mafitar ɗaya ce tal, shine in je in kai kaina gaban baba, in gaya masa abin da ya shiga tsakaninmu." "A'a Abdullahi, kar ka gaya baba, zai yi tur da ni, zai iya tsine min baba, inna za ta tsane ni wallahi." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.